Cibiyar kula da yadda ake gudanar da hulɗa da jama'a ta ƙasa ta gudanar da bikinta da ta saba gudanarwa a duk shekara tare da karrama sabbin mambobinta 540 wanda aka gudanar a otal ɗin Singariya da ke birnin tarayya Abuja. Taron, wanda aka shirya ga musamman ga 'yan jaridu da ma ɗaukacin waɗanda ke hulɗa da jama'a ɓangarori daban-daban, ya kuma shaida yadda rundunar sojin saman Najeriya ta samu lambar yabo ta Diamond Award bisa yadda suke nuna ƙwarewa a ayyukansu, tare da mai magana da yawunta Air Vice Marshal Edward Gabkwet da aka karrama da lambar yabo sakamakon jajircewarsa a wajen aiki. A jawabin sa na buɗe taron, shugaban cibiyar kula da yadda ake gudanar da hulɗar jama'a ta ƙasa, Mr. Ekene Liyako, ya nuna matuƙar godiya ga rundunar sojin saman Najeriya bisa gagarumar hidimar da take yi wa ƙasa. A cewar sa, karramawar da aka yi wa rundunar sojin saman Najeriya ya zo daidai da yadda take gudanar da ayyukanta bisa tsarin kundin mulki na ƙasa, inda ya ce sun taka muhimmiyar rawa wajen baiwa cibiyar damar cika aikinta na daidaitawa da kula da harkokin hulɗa da jama'a a Najeriya da inganta ƙa'idojin aikin hulɗar jama'a na ƙungiyar. Mr. Neliyaku ya yi bawa babban hafsin sojin saman Najeriya Air Marshal Hassan Abubakar bisa samar da abubuwan da suka dace da kuma samar da yanayi mai kyau ga sashen hulɗar jama'a na rundunar, wanda ya ba su damar gudanar da ayyukansu cikin tsari, wanda hakan ya sa rundunar ta yi fice. Ya kuma yaba wa AVM Edward saboda yadda yake nuna kwarewarsa da kuma dabarunsa wajen kare martaba da yadda ayyukan rundunar sojin saman Najeriya, musamman ma a lokutan rikici. Da yake jawabi a bikin a matsayin mamba na kwamitin tabbatar da bin doka da oda na cibiyar ta kula da hulɗar jama'a ta ƙasa, AVM Edward ya jaddada muhimmiyar rawar da ayyukan kula da hulɗar jama'a ke takawa wajen tsara fahimtar jama'a, inda ya ce aikin ya wuce kawai zama haziki ko ƙwarewa wajen yin magana a bainar jama'a. Sai dai akwai buƙatar sanin ya kamata da wasu dabaru da sanin lokacin da ya dace a sake bayanai ga jama'a ta yadda hakan zai samar da mafita. AVM Edward ya kuma gode wa babban hafsin sojin saman Najeriya bisa yadda ya bashi amanar kula da martabar rundunar sojin sama da shi da tawagarsa. Jawabin yadda taron ya gudana na ƙunshi ne a wata sanarwar da mataimakin daraktan yaɗa labarai na rundunar sojin saman Najeriya, Group Kaftin Kabiru Ali, ya fitar da kuma aka raba manema labarai a Abuja. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ibrahim Babangida,